Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Huznul Hayat, kashi na 13. Yana tsaye a harabar gidan jikin motarsa. Yana ƙara duba time. Zayan ya fito ya ƙarasa inda Fawaz yake don jin abin da ke tafe da shi da sanyin safiyar nan. Hannu Fawaz ya miƙa masa suka yi musabaha, sannan ya ce, "Na zo ne mu yi wata muhimmiyar magana." "To bismillah, mu shiga daga ciki." Jerawa suka yi har cikin gidan. Bayan sun zauna, Zayan ya ce, "Bari na haɗo maka ruwan tea." "A'a, ka bar shi. Ka san ko a baya bana breakfast sai 12." "Haka ne, to Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya amma ba lau ba." "To me ke tafe da kai?" "Akan matarka ne, Amatul Ahad." Wata irin zabura da Zayan yayi sai da Fawaz ya tsorata. "Ya ka tashi a firgice kamar wanda na zo maka da mugun abu?" "Fawaz, sanin kanka ne na tsani jin ko sunanta, bare wani abu da ya shafe ta. Ya zama dole ka ji abin da ya shafe ta tunda haƙƙinta gaba ɗaya a kanka yake. Fawaz, ko dai akwai wata alaƙa tsakaninka da ita? Na kasa gane maka. Tun da ka zo ka ganta, tun daga ranar baka ƙara goyon bayan abubuwan da nake mata ba, bayan ka san ta cancanci fiye da haka." "Zayan, ba ni da wata alaƙa da ita. Hasali ma ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba sai da na zo gidanka. Amma tun ranar da na ga irin dukan da ka yi mata, na zauna na yi tunani matsayina na abokinka bai kamata ina gani kana haka kuma in ci gaba da biye maka. To yanzu ya kake so a yi?" "Zayan, ina so ka bani hankalinka, ina sauraron ka. Yana daga cikin imani mutum ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Zayan, dan Allah ka haƙura kuma miƙa lamuranka ga Allah." Fawaz kenan. Ai ina ganin duk abubuwan da ka faɗa min, an faɗa min su kafin ka faɗa. Don haka idan wannan ne ya kawo ka gidana, to ka fita kawai domin ni ba zan ji ba. Me yasa wannan ɗin ba za ka ji ba? Me yasa ba za ka yarda da ƙaddara ba? Me yasa kake haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Fawaz, maganar da kake kamar kana yi ne da iska. Wallahi har na daina gane abin da kake faɗa. Tashi Fawaz ya yi, ya kalli Zayan yana girgiza kai sannan ya ce, "To tunda ba za ka saurare ni ba, ni zan tafi." Bai jira abin da Zayan zai faɗa ba, kawai ya wuce. Shi ma Zayan bai yi magana ba kuma bai yi yunƙurin bin shi ba. A harabar asibitin ya tsaya ya yi fakin, a hankali ya fito tare da ɗauko ledojin da ke bayan seat. Kai tsaye asibitin ya nufa, kuma ɗakin da aka kwantar da Amatul Ahad. Sai da ya fara knocking kafin ya tura ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Zaliha ita ta amsa masa tare da yi masa barka da zuwa. "A zauna abinki," shine abin da ya faɗa lokacin da ya ga Zaliha na ƙoƙarin bashi kujerar ya zauna. Jikin gadon ya tsaya, Amatul Ahad kuwa lumshe ido ta yi dan ba ta son haɗa ido da shi. "Ya jikin nata?" "Da sauƙi," Zaliha ta faɗa tana kallon fuskar Amatul Ahad. "Sumayya ta shigo kuwa?" "A'a, amma dai nurse ta shigo, bata daɗe da fita ba." Ledojin ya ajiye sannan ya ce, "Ki buɗe ku yi break ko? Na san ba ku ci komai ba. Zaliha, ki zuba ki ci." "Ni ba zan ci ba, na ƙoshi," Amatul Ahad ta faɗa har lokacin idanunta a rufe suke. Dukkan su kallonta suka yi cike da mamaki. "Ki zuba mata ta fara ci sannan ki ci. Zan je in jira a mota. Idan kun gama zan dawo." Yana gama faɗa ya juya ya fita. "Anti, dan Allah ki daure ki ci ko kaɗan ne. Ba na jin yunwa." "Ba dan yunwa ba, dan lafiyar ki anti, dan Allah." Kai kawai ta gyaɗa bata sake cewa komai ba. Haka Zaliha ta zuba abincin sannan ta ɗago ta. Few minutes later, ko da ya shigo ɗakin a zaune ya ganta kan gado ta jingina bayanta da filo, Zaliha kuma na zaune kan darduma. Kujeran ya ja ya zauna yana ganin yadda ke sauke numfashi a tsorace, da alama tana mugun tsorata idan ta gan shi. Ido ya kafe ta da shi, ita kuma ta juyar da kai gefe. Juyawa ya kalli Zaliha ya ce, "Idan babu damuwa ki bamu guri, zan yi magana da ita." Da sauri Zaliha ta miƙe, ita kuma Amatul Ahad ta juyo tana kallon sa, yayin da shi kuma yake kallon wayarsa da ke hannunsa duk da ba wani abu yake da ita ba. Zaliha na fita ya ɗago ya kalle ta, ta yi saurin ɗauke ƙwayar idonta a kan shi. "Tsoro na fara baki kenan?" Shiru ta yi bata ce komai ba. "Dan Allah ina so ki fitar da tsoro, in yi miki tambayoyi domin ina buƙatar sanin amsoshinsu. Fawaz," ta kira sunansa kai tsaye. Sai ya ji abin wani iri don bai saba jin hakan daga gare ta ba. "Na san an faɗa maka abubuwa da yawa game da ni. Ba na buƙatar ka ƙara maimaita min su. Duk abin da aka faɗa maka a kaina gaskiya ne." "Gaskiya?" ya maimaita. "Eh, don wanda ya faɗa maka ya san komai game da ni." "Kenan yadda aka faɗa min a kanki haka ne?" "Eh, haka ne," ta furta lokacin da wasu zafafan hawaye suka biyo kuncinta. "Amatul Ahad, me yasa? Me yasa kika lalata rayuwarki? Na san ki da tarbiyya da tsoro, ya aka kika lalata komai?" "Ƙaddara ce Fawaz, ni ma na tsinci kaina ne a sabuwar rayuwa. Idan har ban aikata haka ba, bana iya sukuni." "Da gaske kin yi yawon bariki?" "Kada ka zarge ni. Na so ka zo gidanmu ka yi magana da mahaifina.
Amma ka nuna baka ƙaunata ko kaɗan. Ban nuna haka ba, Amatul Ahad, na taɓa furta cewa ba na son ki? Amma dai ko da baka furta a baki ba, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Amatul Ahad, kin yi wa fuskata mummunar fahimta. Ina matuƙar son ki, soyayyar da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Ko dawowa da na yi, na dawo ne da niyyar auren ki. Na je gidanki da niyyar Zayyan ya raka ni gidanku, kawai sai tarar da ke ne a matsayin matarsa. Hannu biyu ta saka ta rufe fuska tare da fashewa da kuka. Amatul Ahad, wannan shine kuskuren da na aikata mafi muni a rayuwata. Ban san wani laifi na yi wa Allah ba ya jarabce ni da wannan baƙar ƙaddarar. Hannu ta cire daga fuskarta tana goge hawaye kafin ta ce, da na yi tunanin duk rintsi na tsaya na jira ka dawo. Sai na tunanin ko da ka dawo ma ba lallai ka saurare ni ba idan ka ji rayuwar da ni. Kuma aure na yi tunanin zai zama mafita a gare ni, sai kuma ya zame min wata barazana ga rayuwata. Fawaz, don Allah ka roƙa min sassauci daga Zayan. Da mamaki kawai yake kallon ta, duk ya yi tunanin sharri ake mata, ashe gaskiya ne. Amatul Ahad, da gaske har HIV kin kwaso a yawon da kika yi? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ba ni da HIV, amma dai idan har aka auna a asibiti tare da mutanen da nake son kare kaina a gurinsu, sai a ga ina da ita. Ban fahimta ba. Zayan da Daddy, in dai muka je asibiti da su, to tabbas result yana nuna positive. Fawaz, duk abin da aka min, ni na san aikin asiri ne, amma ina fatan Daddy da Zayan za su fahimci hakan a nan gaba. Na kasa fahimtar abin da kike nufi. Fawaz, na yi bariki, amma ba ni da HIV, wallahi ba ni da ita, sharri kawai ake min, amma ba wanda zai fahimce ni sai Allah. Don haka na bar wa Allah komai. Na fahimce ki, na ba ki min ƙarya. Shashshekar kuka ta fara ta kau da kanta gefe. Amatul Ahad, ina so don Allah ki yafe min. Na san da a ce na zo gare ki da hakan ba za ta faru da ke ba. Ina jin zafi sosai akan abin da ya faru. Fawaz, ta ƙara fashewa da kuka. Amatul Ahad, wallahi da na zo na tarar da rayuwar da kika shiga, da ba zan rabu da ke ba. Da ba zan taɓa yadda rayuwarki ta shiga matsala haka ba. Amma duk da haka zan yi ƙoƙari wajen nemo miki farin ciki. Amma dai kafin nan ina so ki faɗa min irin rayuwar da kika yi a baya. Ji ta gabanta yayi muguwan faɗuwa. Ta ɗaga kai ta kalle shi, shi ma kallon ta yake. Ki daure ki faɗa min please. Fawaz, ba na son tunawa. Ki daure ki faɗa min gaskiya don in san ta inda zan fara. Babu abin da zaka iya. Baka da wata mafita da ta wuce addu'a, ni ma ita nake yi a koda yaushe. Da a ce ina da wata mafita bayan ta, da tuni na nemo wa kaina ita. Fawaz, har yanzu ban cika wata guda a gidan Zayan ba, amma azabar da nake sha, ji nake kamar na yi shekara 100 a gidansa. Ban san yadda azabar lahira take ba, amma sai dai ana kwatanta mana. To misalin haka ne rayuwata a gidan mahaifina da kuma gidan Zayan. Har yanzu dai ban yanke ƙauna da samun rahamar Ubangiji ba. Yanzu dai bana jin cewa ina ma in mutu in huta. A'a, ina son in samu soyayyar gaskiya kafin mutuwa ta, Fawaz. Hannu ya saka ya ɗan rufe fuska, ji yake kansa na sarawa yayin da zuciyarsa take raɗaɗi. Me yasa bai sanar da ita ba tun a farko? Me yasa yayi wannan kuskuren? Ni ne sila, da a ce na furta miki kalmar so a lokacin da kika biɗa, da duk haka bata faru ba. Don Allah ki yafe min. Fawaz, ban taɓa kawowa haka za ta faru da rayuwata ba. Ban taɓa tunanin abin da nake ƙyamata, ni ma za a zo a ƙyamace ni da shi. Na ɓata rayuwata ta yadda babu wanda zai tausaya min, babu wanda zai yarda cewa ba cikin hankalina nake ba. Amma Fawaz, na yi rayuwar da ko da an ce ina da HIV, babu wanda ba zai yarda ba. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka, shi kuma ya kafe ta da idanu. Kanta a ƙasa ta ci gaba da faɗin. Amma ban taɓa tunanin dan na yi wannan rayuwar na tuba, zan fuskanci matsaloli irin haka. Wanda suka aikata abin da ya fi nawa muni ma ba a ƙyamace su kamar ni ba. Ba ni da kowa, Fawaz. Ka san ba ni da dangin uwa, dangin uba gaba ɗaya sun guje ni, haka ƙannena da kuma mahaifina wanda shi ne katanga a gare ni. Shiru ne ya biyo baya tana ta shashsheƙar kuka har tai ta gama. Ta share hawayenta sai kuma ta kalle shi, ta ga ita yake kallo har a lokacin. Fawaz, a yanzu ina cikin damuwar da bana iya ɓoyewa.
Amatul Ahad, insha Allahu za ki yi murmushi kuma za ki rayuwa cikin jin daɗi kamar kowa. In Allah ya yarda, ni zan saka mahaifinki ya dawo da soyayyar da yake maki ta ninka ta baya, kuma zan shawo kan mijinki ya fara son ki kamar bai taɓa wulaƙanta ki ba. Ta ya hakan za ta faru bayan aikin asiri ne? Insha Allah zan san abin yi. Kai kawai ta gyaɗa, shi kuma ya tashi ya fita. Da nurse ya dawo, ita dai Amatul Ahad ido ne kawai nata. Ga ta nan, sai ki ɗauka ko? Ok, ta faɗa sannan ta ƙarasa jikin gadon. Za mu ɗauki jininki. Kai kawai ta gyaɗa ta buɗe hannunta tare da lumshe ido. Bayan an gama ɗauka, nurse ta fita ya bi ta. Don haka bata samu damar yin magana da shi ba. Few hours later, tana zaune bisa gado, hannunta riƙe da counter tana dannawa, bakinta na motsawa, babu kowa a ɗakin. Zaliha ta tafi zuwa gida don ta canzo mata wasu kaya. Da sallama Fawaz ya shigo, tun da ɗaga kai ta ga shi ne, ta yi saurin sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Kan kujera ya zauna sannan ya miƙa mata takardar hannun shi. Kallon shi ta yi, ta kasa magana kuma ta ƙi karɓa. Ki karɓa ki duba, result ɗinki ne da aka yi gwajin HIV. Gaban ta ji ya faɗi, ta kalle shi ta ga fuskarsa babu fara'a. Jikinta gaba ɗaya karkarwa yake, tsoro kuwa tuni ya bayyana a fuskarta. Amatul Ahad, ki karɓa. Girgiza kai ta yi, ta saka hannu ta rufe fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ajiye takardar kan cinyarta. Kallon ta yayi, ya ga yadda ta bi ta firgita. Har yanzu wannan tsoron naki yana nan ko? Ba za ki daina ba? Na ga abin ma ƙaruwa yake. Bata ko ɗago ta kalle shi ba, bare ta bashi amsa. Amatul Ahad, idan har kina son farin cikin ki, to dole sai kin cire tsoro kin yi yaƙi da abin da yake tunkaro ki. Ni zan shige miki gaba. Wannan sakamakon gwaji ne da yake nuna baki da cutar ƙanjamau. Da kaina zan ɗauka in kai wa mijinki ya gani, sannan in kai wa mahaifinki. Ɗagowa ce ta kalle shi, sannan ta kalli takardar. Wasu zafafan hawaye ne suka sauka a kuncinta. Da yardar Allah wannan sakamakon shine zai samo miki sassauci daga gurin Zayan da kuma Daddy. Na kada ki min godiya, Amatul Ahad. Zan iya komai don ganin na faranta miki tunda ni ban same ki ba. Insha Allah ni zan zamo silar farin cikin ki. Ina Zaliha? Ta je gida ta dawo. To bari ta dawo sai in tafi don kada in bar ki ke kaɗai. Yaushe za a sallame ni? Kin gaji da zaman asibitin? Na taho ba da izinin Zayan ba. Na san zan fuskanci mummunan hukunci daga gare shi. Babu abin da zai miki. Kin san me? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Daga nan gurin shi zan nufa. Zan same shi har ofis kuma tare za mu dawo da shi nan. Ya baki haƙuri ki fara ganin soyayyarsa a gare ki. Allah ya sa. Allahumma amin. Yana fita daga asibitin ya kira namban Zayan lokacin ya hau titi. Tana fara ringing Zayan ya ɗaga tare da yin sallama. Ina son mu haɗu yanzu, akwai muhimmiyar magana da za mu yi. A ina zan same ka? Shine abin da Fawaz ya faɗa lokacin da Zayan ya ɗaga waya. Ina ofis, Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau, ga ni nan yanzu zan zo ofis ɗin naka na same ka. Ok, sai ka zo. Da hannu ta tsayar da Napep. Bayan ta shiga ta zauna har sai da ya tambaye ta inda zai kai ta. Sannan ta tuna cewa bata ma san takamaiman inda za ta je ba. Waya ta zaro a jaka sannan ta yi dialing number Amatul Ahad. Gabanta na faɗuwa don tana tunanin ba ma lallai ta ɗaga ba. Malam, dan Allah bari na kira a waya sai mu tafi. To ba matsala. Ta ɓangaren Amatul Ahad kuwa tana da kwance kan gado, wayan na gefen ta fara ringing. A hankali ta ɗauka ta duba ta ga baƙuwar namba ce. A hankali ta ɗaga tare da cewa hello. Daga ɗayan ɓangaren Isla ta ce, hi Amatul Ahad, ya kike? Lafiya lau, baki gane mai magana ba ko? Ajiyar zuciya ta yi a hankali ta ce, na gane mana, ya gida? Lafiya lau, ya jikin naki? Da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu kina asibiti ko an sallamo ki? A'a, ina asibiti. Idan babu damuwa ki faɗa min address ɗin. Okay, bara na miki text ɗin gurin. Okay? Zayan murmushi sosai yayi sannan ya kalli Fawaz ya ce, surprise na me? Yanzu ai zaka gani. Kuma na san abin zai matuƙar baka mamaki. To ina jira. Mika masa takardar yayi sannan ya ce, ka duba ka gani. Wannan sakamakon gwajin da aka yi wa Amatul Ahad ne. Ka duba result ɗin. Tuni fuskar Zayan ta koma ɓacin rai, ya haɗe rai kamar bai taɓa fara'a ba. Zayan, na san ka tsani matarka saboda tana da cutar HIV, amma wannan shine zai share maka tantama. Tura masa takardar yayi gabansa sannan ya ce, yana da kyau ka duba. Kallon Fawaz ya tsaya yi kafin ya ɗauki takardar ya buɗe. Fawaz kallon shi kawai yake yadda ya ga yana ƙara haɗe rai. Ɗagowa ya kalle shi sannan ya ce, Fawaz, me yasa za ka kawo min abin da na daɗe da sani? Ban fahimce ka ba. Eh, wannan result ɗin ai na daɗe da sanin yadda yake. Oh, kenan ka san ba ta da HIV amma kake gana mata azaba? Fawaz, ko dai ka sha wani abu ko kuma dai idanunka ba su gani? Mika masa takardar yayi tare da cewa za ka iya ƙara dubawa ka gani.
Ya miƙa masa, sannan ya zura masa manyan idanunsa. Fawaz miƙewa tsaye ya kafe takardar da ido, abin ya matuƙar bashi mamaki. Ban saka ko ina ba, bare na ce wani ya canza min wannan result. Daga asibiti direct nan na yo. Me yake faruwa ne? Ya faɗa idanunsa akan takardar da result ɗin gaba ɗaya ya juye daga negative zuwa positive. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake ta nanatawa. Na san komai, duk abin da ke faruwa da Amatul Ahad da sani na. Zayan ya faɗa yana kallon Fawaz. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Labarin nan, kar ku manta, labari ne da ya faru a gaske. Labari ne mai taɓa zuciya. Akwai wasu darussa a cikin labarin da nake so gaba ɗaya mu yi amfani da su. Ina fatan idan kuna bibiya za ku fahimci darussan. Ina godiya da yadda kuke mana subscribing da kuma watching videos ɗinmu. Ku danna like akan kowane bidiyo namu, sannan kuma za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.